Yanzu ga Hausa a bakin ki rangala ɗau, rangala ɗau, kina fesa Hausa malam. Wai shi kam Yusuf Muhammadu Buhari wani irin kalar bakin jini ne da shi? Wani irin kalar bakin jini da shi da an rasa wanda zai tallata takararsa sai yar uwarsa kanwarsa mace, wato Zahra Buhari kenan. Kuma wallahi azim wannan Zahra Buharin banda ƙara maka bakin jini babu abin da take yi. Saboda mu idan muka kalli
So na ne Hausa ba. I'm closer to Kanuri than Hausa.
Babu abin da yake tuna mana sai wannan.
So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Zahra Buhari ɗin nan, lokacin da ta yi mana wani latsi mu 'yan Najeriya, lokacin da ta yi mana wani irin rainin hankali, lokacin da ta ƙure mana gudu ta fusata duk wani mahaluki da ke Najeriya nan, shine lokacin da ta fito take zagin mu, take gaya mana cewa ai ita ba Bahaushiya ba ce, Kanuri ce. Saboda haka babu wani wajibi, babu wani dole, and it's not a crime dan ta ce ba ta fahimtar Hausa, ba ta gane Hausa, ba ta jin Hausa. Yarinyar na haka ta tubure saboda ta nuna mana cewa babanta shugaban ƙasar Najeriya ne, saboda ta nuna mana cewa wai su a ni'ima suke, ba 'yan wahala ba ne ba, a cikin gata suke, a cikin arziki suke, a cikin ni'ima suke. Yarinyar nan ta fitin fitin ta ce fa ita a tabau ba ta jin Hausa. To amma jama'a ku dubi wannan bidiyon take tallan kaninta.
Sunana Zahra Muhammadu Buhari, ni ce kanuwar Yusuf Muhammadu Buhari, takarar member House of Representatives 2027.
Kun ji ta yadda take Hausa rangadadau? Kun ji ta yanzu da tsananin buƙata ya kawo ta.
Mutum adali da mutum
Ke Zara, ba ma san rainin wayo, kin ji? Wane class kika je kika koyo Hausa? Wane ajin koyon Hausa kika je kika koyo Hausa? Wane malami ne ya koya miki Hausa? Ya aka kike saurin koyon Hausa irin haka? Yanzu da buƙata ta kawo ku, kuna so lallai sai kun gwamutsa kayanku da na al'umma, kamar yadda ku gwamutsa kayanku da na al'umma a shekarun baya. Yanzu gwamutsa kayan da na al'umma bai ishe ku ba, ko fito kuna tallata yayanku a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya. Yanzu ga Hausa a bakin ki rangala ɗau, rangala ɗau, kina fesa Hausa malam. Wato malam buƙata bala'i ce. Yanzu na sai ga mutum daga aljani ya koma mutum, sai ya ga mutum ya koma aljani. Yanzu yanzu nan fa kaga malam, wato dare ɗaya Allah kan yi bature wannan Hausa ta Hausawa. Yanzu gashi Zahra Buhari dai ta koma Bahaushiya rangada ɗau, amma sanda babanta yana, amma sanda suna cikin daula, sanda babanta yana lamba ɗaya, tana jin ta Zara 'yar shugaban ƙasa. Mu ta kalla a Najeriya nan ta gaya mana ba ta jin Hausa, saboda ta raina mu saboda wulakanci. To shi yasa ba ma fatan Allah subhanahu wata'ala ya baku, ya sake baku dama, saboda mutane ne ku masu wulakanci, mutane ne ku masu raini, mutane ne ku masu son lalle sai kun nuna akwai bambanci tsakanin ku da talaka. Wallahi la'azimu da izinin Allah ba za ku samu nasara ba. Ku da mulki a Najeriya nan, in Allah ya so ya yarda, wallahi sai dai ku yi shi a cikin gidajen ku, amma ba mulkin al'ummar Najeriya ba wallahi.
Ke Zahra Buhari, ki rufa wa kanki asiri, ki je ki rungumi dan mijinki, ki zauna ki natsu, ki roki Allah ya baki zaman lafiya da ke da mijinki. Wata kan kin fito zaki taya dan kanin ki neman ƙuri'un talakawa Yusuf Buhari. Kin san me yasa ba zan kafa hoton ki ba? Kawai saboda darajar aure, ki mata aure ki koma. Ki koma wa'annan mazajen masu kuɗi da ubanku ya neman muku lokacin da yake mulki. Ku koma ku je ku rungume su, ku tsare gida. Wallahi yanzu neman ƙuri'un talaka ba na ƴaƴan ba na ku ba naku ba ne ƴaƴan Buhari. Baban ku fa ya tsula tsiya a ƙasar nan. An kashe, an sace, an yanka, an harbe, an ƙona a mulkin ubanku. Ba ɗan iskan da zai baku ƙuri'ar shi yanzu. Ko jaki ba zai dai zaɓi ƙaninki ne ko yayanki ma idan no. To ki rufa wa kanki asiri, ki je ki rungumi ɗan mijinki. In na ƙara ganin ki kin fito neman ƙuri'un talakawa, wallahi zan kafa hoton ki miki diran mikiya. Rufa wa kanki asiri, ki rungumi ɗan aurenki.
Wato wannan ƙanwa ce ga ɗan lele, ƙanwarsa ce. Na ga wani bidiyo da take cewa ɗan lele mutum ne mai haƙuri, suna tare da shi ba ta fi sau nawa suka taɓa faɗa ba a matsayinta na ƙanwar ɗan lele. ‘Yar gidan ɗan amarya ce, haka ta faɗa. To abin da muke so mu gaya musu, mu ba haƙurinsa muke buƙata ba. Abin da ake so a mulki jajircewa, ba ruwanmu da wani haƙurinka.
Haƙurinka wannan kai zai wa amfani, amma jajirtaccen mutum mai kishin mutane, wanda ya san haƙƙi na mutane, wanda an taɓa mutane kamar an taɓa shi ne, wanda in mutane suka yi kuka zai dube su, to su ake so a mulki, ba wai mai haƙuri ba. Haƙuri can ta matse masa, shi zai haƙuri, shi zai wa amfani. Amma wai wannan wai campaign fa take masa, wai tana faɗa wai yana haƙuri, bai da faɗa a gida, in an yi masa kaza kaza. Wannan can cikin gidanku ne, nan waje ne. Ka san yanzu sun ji daɗin mulki, sun ji daɗin mulki, shi yasa suka fito. Yanda shi ɗan amarya ya yaudari mutane, aka wulla mutane cikin musiba, to gani suke yanzu ma mutane a duɗe suke. Har yanzu danshin wahalar ɗan amarya bata bar jikin mutane ba. Wallahi da shiru kuka sai wani generation ɗin da ya fi rufin asiri, generation ɗin da ba su san tarihin ko ba su san komai naku ba, sannan wani a samu matsatso ya fito ya ce zai tsaya wani takara. Amma yanzu kamata ya wallahi a muku ritaya daga harkar siyasa dai, a muku ritaya, domin ba ku iya komai ba in ba baragada ba. Allah ka shirya da mu.